Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu sauraro daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwanka MMY, wanda muke kawo muku shirye-shirye waɗanda suke masu ƙayatarwa dangane da ainihin abubuwan da suka shafi lafiyarmu ko kuma rayuwarmu ta duniya ko ta lahira. Insha Allahu yau a cikin wannan shiri namu za mu kawo muku bayani ne akan ainihin cutar basir da kuma abin da yake haddasa ta da kuma yadda za a iya magance ta da yardar Allah. Haƙiƙa wannan ciwo wato ya jima, wato na basir ya jima yana haifar da matsaloli ga ainihin al'umma. Wasu har ta kai ma za ka ga cewa ma'aurata suna rabuwa dangane da matsala ta wannan ciwo. To amma me yake haifar da wannan ciwo na basur? Da yawan mutane suna kasa bambancewa meye basir. Da yawa mutane daga cikin wato da yawa mutane daga sun ji an ce basir ko sun ji cikinsu yana ƙugi to ko yana ciwo, sai ka ji mutum ya ce wai basir yana damunsa. Amma da yawa wasu cututtuka suna kama da basir kuma yana cutarwa da yawa shi basir ɗin. Basir yakan sa sha'awar mutum wato ta ɓangaren saduwa da iyalinsa ta ɗauke, yakan sa ciwon olsa domin yana hana cin abinci, yana kuma kawo wata cuta wadda ake cewa mata da Larabci wato sha'awatul kaziba, shine mutum ya fara cin abinci sai ya ji ya ƙoshi. Kowa da kowa zai iya samun wannan matsala ta basir, maza da mata, amma wato ba a cika samun wannan matsala ba a cikin ƙananan yara. An fi ganin wannan matsala ta basir a cikin manya, kuma kowa zai iya samun ta aƙalla sau ɗaya a rayuwarsa. Amma wato a manyan ma sai masu nauyi nauyi sosai kamar mutane masu ƙiba, wato sun fi kamuwa da wannan cuta ta basir da kuma mutane masu yawan zama. A mata kuma za ka ga basir ya fi yawa a lokacin da mace ta samu juna biyu, saboda nauyinta da ainihin ya ƙaru sakamakon ɗaukan ciki. Wato sannan kuma a likitance basir shine ciwon jijiyoyi ko magudanan jini na dubura, wato na can ciki ko na waje, waɗanda suke kumbura su kuma yi ta ciwo. Wasu abubuwa da ake gani suke kawo wannan ciwo sun haɗa da yawan zama wuri ɗaya na tsawon lokaci, yawan bayan gida mai tauri, shi ma yakan sa jijiyoyi ko magudanan jinin dubura su kumbura su riƙa ciwo. A dukkan wannan yanayi magungunan jini suna wato su magudanan jinin suna kumbura su ja, wato suna kumbura ne sosai kuma su rinƙa yi wa ainihin mutum zafi, wani lokacin ma har su fashe su rinƙa fesar da ainihin jini. Basur ya kasu zuwa gida-gida, to amma gida nawa ne basur ya kasu? Basur ya kasu zuwa gida uku. Na ɗaya akwai na cikin dubura da kuma na ainihin ƙasa. Akwai kuma mai tsiro wanda akan ji shi yana sakowa har sai an mayar da shi. To wannan su ne ire-iren basir guda uku. To amma illolin basir suna da yawa, ga waɗansu kaɗan daga ciki aƙalla kamar guda 20. Na ɗaya, tsirowar wato tsiwar hanji. Basur yana haifar da tsiwar hanji wanda a turanci ake ce mata intestinal disturbance. Za ka rinƙa jin hanjin cikinka na yawan tsiwa a kowane lokaci. Illar basir ta biyu shine kumburin ciki. Cikinka zai kumbura saboda toshewar hanji a sanadin dattin ciki da yawaitar girman ƙwayoyin cuta da rashin samun damar abinci ya yi saurin narkewa a cikinka. Illar basir ta uku shine yawan tusa, wato frequent flatulence. Za ka rinƙa yawan fitar da iska akai-akai. Wani iskan sai ka ji wanda wato wani lokacin idan ka yi tusa sai ka ji sai ka ce wanda ainihin ya ci mushe. Illar basir ta huɗu shine zafin jiki da ciwon kai. Jikin mutum zai rinƙa zafi.
Kaga kuma yawaitar ciwon kai wanda bayan jin magani, wato wanda baya jin magani kamar su analgesic. Illar basir ta biyar shine rashin cin abinci a ƙoshi. Basir na haddasa maka ka ji ba ka iya cin komai, kusan komai ka ci sai ka ji ba daɗi, wato dandanan sai ka ji ka ƙoshi. Illar basir ta shida shine yawan zuwa toilet. Basir kan sa ka yi ta yawan zuwa banɗaki, idan ka je kuma ka yi ta faman yunƙuri da nishi, sai zafin musiba da fitar majina ko jini ɗan tsirit, amma ba wai bayan gida ba. Illar basir ta bakwai shine ramewa. Basir kan sa ka rame kamar mai ciwon ƙanjamau. Illar basir ta takwas, ciwon gyambon ciki. Basir kan haddasa ciwon jiki da kowace gaɓa ta jiki. Illar basir ainihin ta tara ita ce tashin zuciya, sai ka ji kamar ka yi amai, kana ta faman zubar da yawu kai kaɗai. Illar basir ta 10 shine fitar baya. Duburar mutum za ta rinƙa fitowa waje, wannan kusan shi ake kira basir mai tsiro. Illar basir ta 11, ciwo a cikin dubura, sai ka ji matsanancin ciwo ka kasa tsayawa, wato ka kasa tsayawa ko zama. Illar basir ta 12, ɗaukewar sha'awa. Namiji ya kasance kamar bai ainihin kai munzulin balaga ba, ita ma mace ta ji sam ba ta wani sha'awar ainihin yin mu'amala ta aure da ainihin mai gidanta. Illar basir ta 13, ƙaiƙayin dubura. Basir kan sa dubura ta tsage, ga zafi da fesowar ƙuraje. Illar basir ta 14, ƙuraje ga matse-matse. Basir kan haddasa irin haka, amma mutane da dama suna tunanin kamar sanyi ne. To na sanyi ya sha bamban da na basir, dan na sanyi akan ga zubar farin ruwa masu yauƙi da wari kamar ɗanyen kifi. Illar basir ta 15, yana murɗe hanji ta yadda zai haifar da ruɓewar hanji da sauran cututtukan ciki. Illar basir ta 16 shine bayan gida mai tauri. Yana haddasa bayan gida mai tauri kamar duwatsu, kamar rashe, wato kamar duwatsu na fitowa daga duburarka, ko kuma a ce kamar irin kashin dabbobi kubul-kubul. Illar basir ta 17 shine basir na kawo ciwon baya. Illar basir ainihin ta 18 shine basir na haifar da abin da ake kiran shi da turanci liver abscess. Illar basir ainihin ta 19 shine basir na haifar da brain abscess, sai ya kasance kamar kai hauka, kai yana ma haukata ɗan adam. Illar basir ainihin ta 20 shine yana huda hanji, intestinal ulceration, ga zafin ciki kamar mai ulcer. To waɗannan su ne a taƙaice illolin basir guda ainihin 20, amma illolinsa sun fi haka, amma saboda taƙaita iliminmu shine za mu tsaya iya ga waɗannan ainihin illoli guda 20. Sai dai to waɗanne hanyoyi ne za a bi domin kariya ga wannan cuta ko samun sauƙinta? Hanyoyin sun haɗa da yawan motsa jiki, da yawan haɗa ganyayyaki a cikin abinci, da yawan cin 'ya'yan itatuwa, waɗanda duk sukan sa, wato waɗannan duka sukan sa a sami ainihin sauƙi na wannan cuta ta basir. To a yanzu a taƙaice kuma ga maganin basir da yardar Allah, wanda muke fatan za a jarraba kuma Allah ya sa a dace. Idan ciwon basir ya hana ka gamsar da ainihin iyalinka, wato ya kashe maka jijiyoyin gabanka, wato ba su da ƙarfi, to ka jarraba wannan maganin. Ka sami sassaƙen dinya, wato ka sami sassaƙen dinya da saiwar tsada da saiwar sabara, amma ya kamata sassaƙen dinyar ya fi yawa sosai, sai a dandaka su, wato a daka su, sai a gauraya a waje ɗaya. Kullum a rinƙa ɗiban cokali ɗaya a dafa da ruwa kofi ɗaya, sannan a tace a sha har zuwa kwana 7, wato sati ɗaya. Idan kuma basir ɗin yana tsirowa ne, wato mai tsiro ne, to a samu sassaƙen ɗinyar, Wato sai a samu sassaƙen ɗinyar, za a samu a dafa shi tun yana ɗanyensa, sannan a surka ruwan daidai misali yadda ba za ya cutar ba, sannan a juye a cikin bahon wanka, sai a rinƙa zama a ciki. Wannan yana ƙone basir mai tsiro a cikin gaggawa da yardar Allah. A ɓangaren maganin Islamic kuma, to za a iya samun, wato dangane da maganin Musulunci, sai a sami garin habbatis sauda kamar cokali 3, sai a haɗa da garin sassaƙen ɗinyar shi kuma cokali 1, a saka garin citta cokali 1, sai a samu zuma kamar kofi ƙarami a zuba a gauraya, wato a rinƙa sha cokali 2 safe da rana yamma, wato sau 3 a rana. Idan kuma basir ɗin mai tsiro ne, wato tsirowa yake yi, to sai a sami garin hulba da bagaruwa da kuma garin sassaƙen ɗinya a rinƙa dafawa ana zama a cikin ruwan zafin. Wannan magunguna dukkaninsu sun inganta domin an jaraba su kuma an sami waraka. Da fatan kuma masu sauraro za ku jaraba, Allah kuma ya samu dace. Allah ya yi mana cututtukan da suke ainihin damunmu, ya ba mu ikon yi masa biyayya a cikin wannan rayuwa tamu, ya kuma zama gatanmu duniya da lahira. Wassalam, ku huta lafiya daga wannan ainihin tasha tamu mai suna Komai da Ruwanka MMY. Sai mun haɗu a shirinmu na gaba. Wassalam.